Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas duniya ta zo ƙarshe. An kama wani bawan Allah da bidiyon lalata da mata 400 da ya yi, a ciki har da 'yar uwar shugaban ƙasa. Wa iyazu billah. A halin yanzu wannan labarin ya yi matuƙar karaɗe social media. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahoton nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance. Domin a halin yanzu mutane da yawa suna Allah wadai da wannan bawan Allah da ya aikata wannan abin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas wannan labarin ya yi matuƙar tasharwa da mutane hankali na jin yadda aka kama wannan babban ɗan siyasan yana lalata da wasu mata har guda 400. An bayyana cewa wasu a cikin ofis ɗinsa yake lalata da su, wasu ma daga ciki suna da ciki yake lalata da su. Kamar yadda a ciki an bayyana cewa akwai 'yar uwar shugaban ƙasa, wanda hakan ya jawo cece-kuce a halin yanzu. Kafin mai sauraro mu ci gaba da kawo muku rahotanni a kan lamarin, ga wannan wani ɗan rahoto ka saurara na wani rashin imani da aka yi wa wata budurwa. Kafin mu ci gaba da baku labari akan wannan al'amarin da ya faru.
To fa ta ce hide my ID, na tafi kwanan gida ne a hotel na haɗu da mahaifina. Story time. Mahaifina mayen neman mata ne, abin da baya yi kawai shine kawo mana matan banza gida. Amma mayen mata ne. Mamana ta yi faɗa, ta yi nasiha, har ya kai ta ga yin yaji, amma duk haka bai sa ya daina ba. Ta dawo, da ta dawo ta ce ta dawo ne saboda yaranta, don a lokacin da hakan ya faru duk muna yara. Kun dai san yadda mace take ji idan mijinta na neman mata, wanda har mutane sun san shi ɗin manemin mata ne. Wannan shine cikakken bayanin waye mahaifina. Abin da yake haɗa mu da mahaifinmu kawai shine idan ya dawo gida da daddare ya zo kwanciya. Shine da ƙarfe 11n dare zai zo ya kwanta, sai kuma safe zai tafi aiki. Idan ya tafi aiki tun ƙarfe 7 na safe, to sai kuma 11n dare zai dawo. Haka ya sa mamana ta dage sana'a, da shi take kula da mu har biyan mana kuɗin makaranta da sauransu. Don mamana ma'aikaciyar gwamnati ne, amma saboda babana baya kula da mu, bai damu da komai a kanmu ba, haka yasa ta dage da sana'a. Bayan aikin da take yi, ta sake buɗe shago a ƙofan gida. Mu biyar ne yaranta, amma dole aka cire ƙannena biyu a makaranta saboda mu uku da muka yi nisa da karatu mu samu mu gama. Haka har na samu admission na shiga university. Mahaifina bai daina halinsa na neman mata ba. An ce ya ƙara aure yaƙi, an ce ya daina neman mata duk yaƙi. Ina makaranta, kun dai san mace da buƙatan yau da kullum, sai na fara bin maza ina samun kuɗi, ina taimakawa kaina kuma ina taimakawa mahaifiyana. Duk da ban faɗa wa mahaifiyana asalin sana'an da nake yi nake samun kuɗi ba, kawai dai na yi mata ƙaryan ina sai da gwanjo ne a makaranta. Makaranta a off campus nake da zama. Kuma akwai yaron da yake haɗa ni da mazaje masu kuɗi. Kamar yadda muka saba, ya kira ni ya tambaye ni ina nan, akwai wasu mazan da yake son na haɗu da su. Na tambaye shi a ina ne, ya ce min a wani gari ne kusa da mu, dan ba a garinmu nake karatu ba, ba zan iya faɗan sunan garin ba dan kar mamana ta gane, dan na san za ta iya ganin wannan bidiyon. Don haka na ce mishi ai babu damuwa zan je in dai har za su bani kuɗi mai yawa. Don haka na yi wa ƙawayena magana, muka shirya, ya zo ya ɗauke mu mu biyar. Bayan mun isa garin, ya faɗa ma yaron sunan hotel da zai kai mu. Muna isa ya kira su, sai suka ce suna meeting amma mu jira su. Sai yaron ya ɗauke mu ya kai mu restaurant, dan ya ce sai ƙarfe 9 na dare za su gama meeting.
Mu kuma mun isa garin tun ƙarfe 7 na dare, shi yasa dole mu jira har su gama. A nan restaurant ɗin muka ci muka sha abin da muke so. Ya kira akan ya kawo mu garden sun gama meeting. Ai kuwa ina zuwa wa zan gani sai babana da sauran abokanayen shi guda huɗu. Ni ma ina tare da ƙawaye na huɗu. Maza uku da suke tare da babana ba su san ni ba, amma ɗaya ya san ni sosai. Babana yana gani na ya tashi yana ma abokin shi sigina akan yayi shiru. Ni kuma ya kira ni gefe ya bani 20,000 ya ce ma yaron da ya kawo mu akan ya koma da ni. Ai kuwa na ce mishi babu inda za ni da wannan daren, sai dai ya kama min ɗaki na kwana. Ai kuwa ya ce min me yasa bana makaranta, ai makaranta aka tura ni. Ma na ce mishi me ya kawo shi hotel neman matan banza. Sai ya ce min idan na faɗa wa mamana sai ya tsine mini. Ni kuma na ce mishi me ya rage kuma bayan tsinuwa, ai yanzu ma babu abin da ya rage, dan yanzu ma babu bambanci. Sai ya ce zai faɗa mata ina bin maza, ni kuma na ce mishi zan faɗa mata abin da ya faru a tsakaninmu. Ai gara da ni da haka nake taimaka mata da shi, saboda shi da yake mijinta babu abin da yake mata namiji da kuma uba. Ai ko ya ce kar na faɗa, ni kuma na ce mishi bisa sharaɗi. Ya ce min meye sharaɗi? Na ce mishi duk lokacin da muka tambaye shi wani abu na buƙatar rayuwarmu dole ya ba mu. Wannan dalilin shi ya kawo mana sauyi a rayuwana da iyayena.
To mai sauraro, a halin yanzu kamar yadda ka saurari wannan rahoton, na san cewa ka ji irin wannan rashin imanin da aka yi wa wannan budurwa, wanda a yanzu haka wannan mutane da yawa duk wanda ya kalli wannan rahoton yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa a kan yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka ana neman taimako domin a agazawa wannan budurwa, domin a yanzu haka an yi mata ba daidai ba. Sai kuma labarin wannan bawan Allah wanda aka kama shi da bidiyon mata 400 yana lalata, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a yanke mai ƙwaƙƙwaran hukunci bisa abin da ya aikata, domin a ciki akwai matan aure daga ciki, wasu kuma ba matan aure ba ne ba. Kamar yadda a halin yanzu duk wanda ya tsaya ya saurari rahotannin, na san cewa dole zai tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin. Haka zalika kuma zai fito ya bayyana cewa ya kamata a yankewa wannan mutumin babban hukunci, domin a yanzu haka akwai irinsu a ƙasar nan suna aikata hakan, su ta lalata da matan aure, wasu kuma matan abokanansu ne. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.